Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan naku mai albarka, wato shirin da yake kawo muku bayanai akan abin da ya shafi zamantakewar aure da kuma tarbiyya. A yau, a wannan makon, shirin namu ya yi tattaki ne inda ya gayyato muku muhimman mutane waɗanda shugabanni ne a wannan lokaci, waɗanda ke yunƙuri da kuma ƙoƙarin son ƙaddamar da wata ƙungiya mai suna Ƙungiyar Haɗin Kan Musulmi da Kirista, wato Gombe Interfaith Forum a turanci kenan. Waɗannan malaman sun yi tattaki ne saboda fahimtar da ku da kuma wayar muku da kai akan muhimmancin wannan ƙungiya da suke so su buɗe, musamman a wannan lokaci da muke cikin kakar siyasa, inda aka kusa fara buga gangan siyasa. Suna da abubuwan da za su ce da yawa a bakinsu, saboda haka muka ga cancantar gayyatar su cikin wannan zaure namu domin ku ji saƙon da suke so su isar muku. Amma kafin mu gangara cikin shirin gadan-gadan, ni da abokiyar aikina, wato
Fa'iza Isma.
Da ni mai gabatarwa, Hajiya Hauwa Aliyu Gombe, za ku ji sunan baƙin namu daga bakunansu. Yallaɓai, masu sauraro suna so su ji daga gare ka.
To, barkanmu da warhaka. Ni ne mai suna Evangelist Ishaku Bello Cham, Chairman na Christian Progressive for Peace and Politics na Gombe State.
A hannun dama na kuma akwai
Sunana Malam Habib Muhammad.
Malam
Habib, muna maka barka da shigowa.
Baki, muna muku maraba da zuwa wannan shiri mai albarka. To, kafin mu fara tattaunawa da ku a cikin wannan shirin namu, kamar yadda mai sauraro ji tun farko, shi ainihin shirin namu daman mukan yi shi ne akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure da kuma tarbiyya. To, zamantakewa dai bayan ta auren ma kuma akwai ta haɗaka ta al'umma, wanda ta shafi dukkanin ɓangarorin addinai, tunda ana cuɗanya da juna. To, a saboda haka ne muka ga akwai cancantar mu tattauna da su waɗannan baƙi namu, saboda su tabbatar muku da muhimmancin ita kanta haɗakar da kuma zamantakewa ba tare da bambancin addini ko kuma ƙabila ba. To, idan za mu fara da kai, Pastor, za mu so ka yi wa masu kallo da sauraro bayani akan muhimmancin alaƙa, ko kuma in ce zamantakewa a tsakanin al'umma, musamman zamantakewa abin da ya shafi Kirista da Musulmi, kasancewa akwai cuɗanya a tsakani, abin da ya shafi aiki, kasuwanci, maƙwabtaka da sauransu. So muna so ka yi wa mai sauraro bayani a Kiristance muhimmancin ita wannan alaƙa ɗin.
So na gode, ina ɗauka wannan dama, ina Allah godiya saboda zarafin da aka bani. Kamar da kika tambaya, a zamantakewa ko alaƙar musulmai da Krista shi ne makasudin addinin Krista, yadda muka samu traditional Christianity kenan. Zuwan Yesu Almasihu, wato haife shi ya halarci cikin littafin Ishaya cewa Yesu shi ne sarkin sarakuna, sarkin salama. So zamantakewa tsakanin musulmi da Krista a matsayin na Krista shi ne ya zama da salama, domin wani shi ne binciken Christianity, ya zaman lafiya da kowa, domin shugaban ban gaskiya ne, shi ne shugaban zaman lafiya.
Muna godiya, Pastor. Malam, ta ɓangaren ka, a gurguje za ka ɗan mana bayani akan abin da ya shafi alaƙa da kuma zamantakewa tsakanin musulmi da Kirista.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya, amsa ga wannan batun da aka yi, lallai shi evangelist ya fara gabatar da yanayin zamantakewa tsakanin musulmai da kuma kiristoci a ɓangare na mahanga ta Christianity. Lallai a musulunci, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da wuri an taɓa wani taro da aka yi, aka gayyaci jama'a tun kafin ma a masa wahayi.
Da aka yi wannan gayyan, aka ce mu haɗu don mu zauna a garin Makka ne, duk wanda aka kwara mu haɗu mu kwata masa yancinsa, duk wanda ya ba daidai ba mu faɗa masa ya yi ba daidai ba, mu kare kanmu, mu kare mutuncinmu. Kuma wannan zama an ce tsakanin ƙabilu daban-daban da kuma dukkan wanda ke wani ɓangare ya kai an yi wannan da su. To ko lokacin da baitin an masa wa'ayi sosai, tafiya ta tafiya, da kansa yake cewa ko yau za a sake irin wannan haɗakan don a ƙwatar ma wanda yake an kassara shi, a ƙwata masa haƙƙinsa, wanda yake ya yi mara kyau a nuna masa ya yi ba daidai ba, yake wallahi zan halarci wannan taron ko yau. Wannan na faɗa mana ne a yadda wato mahangar take ga baki ɗaya da faɗinta. To haka nan tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba ko kiristoci, ai akwai sura, suratul Rum a cikin Alƙur'ani. Wannan gurbin a lokacin an samu yanki tsakanin Romawa wanda suke su kiristoci ne, waɗanda suke masu bautan gumaka tun bautan wasu abubuwa daban. Da aka samu wannan rigima, faɗa ya ɓarke tsakani. To wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai da sauran, addu'a da suke ta yi, fatan da suke ta yi shi ne Allah ya ba mu waɗannan kiristocin nasara akan wa'ancan. Nesa saboda ganin cewa ana da alaƙa ta hanyar addini duka daga sama yake, sannan kuma akwai Allah can guda da ake haɗuwa ake bauta masa, yana nan Allah ne yana nan, an samu wannan alaƙa ɗin. To kasance littattafan su ne kuma wannan mara kutubus samawiyya, daga cikin littattafan da suke daga sama aka sauko da su, an samu wannan alaƙa ɗin. Kenan alaƙa ce mai kyau ko? Wannan a taƙaice kenan, suna da yawa, amma saboda tun iya kan don za su iya wannan gurin.
Madalla, bisa ga wayannan 'yan takaitattun jawaban naku, idan mai sauraro ya fahimce mu, ina ga wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kuka yi haɗaka da kai da fasto wurin ganin cewa kun yi amfani da wannan dama don fahimtar da waɗanda ba su fahimta ba da kuma ƙara wayarwa waɗanda suke cikin duhu kai kan muhimmancin alaƙa da kuma zamantakewa tsakanin waɗannan addinan namu guda biyu.
Ƙwarai da gaske, hakan ya ba mu sha'awa, kuma hakan ya sa mun ji daɗi wajen ganin haɗaka da kuka kawo domin ganin an ci gaba a rayuwa kuma an samu daidaito a tsakanin al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah ya ba da iko wajen cin nasara dangane da wannan ƙuduri naku da kuka ɗauka. Sa'annan fasto, idan mun duba dangane da wannan hange da kuka yi, ga nan hidindimu na zaɓe na zuwa. Kowane irin gudunmawa kake ganin mata za su bayar wajen ganin an yi zaɓe